Ya kamata a ce duniyar yau gaba ɗaya ta haɗu ta yaƙi Amerika domin a kwantar da ita, kowa baiwar da Allah ya mishi ta bayyana. Ina fata an gane. Kuma waɗannan abubuwan su ne factors, su ne manyan dalilai wadda ƙasar Amerika ta jawa kanta mummunan baƙin jini. Yau duk inda ba Amerika yake a duniya, ɗarɗar ike za a kawo mai hari a madadin ƙasar shi da ainihin ake jin haushi. Ina fata an gane. Aka samu wani babban ɗan jarida, ba Yahude ne, ba Amerika, David Duke, ya ta gaya musu gaskiya, suka yi ta faɗa da shi tun daga lokacin da aka yi September 11th. Ya zo ya ce bai yiwuwa ku shiga cikin rayuwar mutane a ko'ina kuma ta komai, kuma ku ce wai ba za ku yi baƙin jini ba, ba kuma za a ƙi ku ba, ba za a kai muku hari ba. Ya zo ya kawo The Big Lie, one of his articles, ɗaya daga cikin rubuce-rubucen shi, ya ce mafi girman ƙarya da aka yi a wannan zamani, the lie of the century, ƙaryar da aka yi mafi girma ita ce, ce September 11 an yi wasa da hankalin mutane ne. Ya ce babu wasu Bin Laden, babu wasu 'yan Alka'ida, babu wasu kaza, duk ƙarya ne kawai. Su suka shirya abebansu suka yi kawai don su cimma dalilansu, na ɗaya na siyasa, na biyu na tattali, na uku na addini, na haka duk dalilai gaba ɗaya sun kuma cimma, kuma suna kan cimma. Daga wannan lokacin ne suka sami damar su yaƙi kowa in ya yi ƙoƙarin ɗaukaka aƙidar shi ko addinin shi da nufin cewa sun yaƙi ɗan ta'adda ne. But who are the most terrorists on earth? The Americans. Babu ƙasar da suke da ta'addanci a duk duniya irin America. Tutar su kawai tana nuna su 'yan ta'adda ne. Wannan blue ɗin yana representing kogin Atlantica ne. Blue, the red represent the blood, jinin baƙaƙen fata wanda ake ɗibar mutum 60,000 a ɗibe su bayi, a ɗibe su a mutanen Afirka a garurukansu, a zo a ɗibe su ƙarfi da yaji, ba bayi ba ne, a aje a ɗibe su da ƙarfin tsiya, a je a ratsa kogin Atlanta, kafin a isa wajen 5,000 sun rasu. Waɗannan guda 1,000 da suka isa dole ne su yi aikin da za su mayar da kuɗin waɗancan da suka mutu. To duk wanda ya mutu ko wanda bai da lafiya, sai su ɗauke shi sai su jefa shi cikin teku. Shine jini ya ratsu da blue. Blue yana wakiltar me? Yana wakiltar ruwa. Da haka fa tutar America ita kanta tana representing terrorism ne. Amma saboda me? They use the media. Don haka David Duke ya yaƙe su through his article, "Who Controls the Media?" David Duke ya ce wai wa yake sarrafa kafofin yada labarai na duniya? Su ne. Ka duba wanda ya mallaki CNN lokacin da aka yi September 11th, tashar Al Jazeera ba tasu ba ce, tana kawo rahotanni na gaskiya a daidai lokacin da suke ƙoƙarin su yi distorting, su gurɓata duniyar bayanai. Sai suka je suka samu ainihin wakilin tashar Aljazira da ke Kabul, suka je suka jefa bom, suka nemi su hallaka shi. Ƙarshe dai suka yi mai sharri, suka ce shi ma ɗan ta'adda ne. Haka aka kama shi aka kulle shi kusan shekara 10. Wanda suka yi amfani da shi shine mai Pervez Musharraf, shugaban ƙasar Pakistan. Daga ƙarshe shi ma aka kifar da gwamnatin shi. Yana ina? Yana prison. Ina tsammanin kwanan nan ne aka fito da shi. Dama haka ne, za su yi amfani da kai su biya bukatarsu. Ko kun fahimta jama'a? Haka abubuwan suke.